Bayan an kama waɗannan 'yan daudu da ke rawar a girgiza kwankwaso a jihar Kano, kotun da ke cikin hukumar Hizba ta yanke musu hukuncin bulalai tare da biyan tara. Hukumar Hizba a jihar Kano mai hani da mummuna tare da umarni da kyakkyawan ayyuka ta yi mamaya inda ta mamayo da wasu jerin 'yan daudu kamar yadda idonku yake gane muku, wanda ta kama su a faɗin jihar ta Kano. Inda bayan kama su ne kuma ta gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hizba. Inda tuni waɗannan zaratan 'yan daudu a gaban mai shari'a Malam Sani Tamimu Sani Hausawa suka amsa laifinsu da ake tuhumar su da su a gaban wannan kotu. Sai dai sun roƙi kotun da idan za ta yi musu hukunci ta yi musu adalci tare da yi musu sassauci. Inda kotun bayan ta tabbatar da kama su da wannan laifi na aikata rawar a girgiza kwankwaso da suke yi da sauran laifuffuka da suka yi na harkar daudu, kotun ta yanke musu hukuncin a yi wa kowanne daga cikinsu bulalai ɗaiɗai har guda 10, sannan a tanka da ƙeyarsu zuwa gidan ajiya da gyaran hali tsawon watanni uku uku, ko kuma zaɓin tarar biyan naira 10,000 10,000, kamar yadda hukumar Hizba ta fitar da wannan rahotanni a wannan rana ta Talata, wanda kuma ta ƙara da bayyana cewar babban muƙaddashin kwamandan Hizba, wato Dr. Mujahideen Abubakar, ya bayyana cewar hukumar Hizba mai hani da mummuna tare da umarni da kyakkyawa ta sha alwashin ci gaba da daƙile duk wasu munanan ayyuka da aikata baɗala a faɗin jihar Kano, kuma babu gudu babu ja da baya wajen tabbatar da wannan al'amari.